Ɗin wato mawaƙi Hamisu Breaker da kuma wato Rakiya Musa Fauci, wadda jaruma wato wacce ta Kannywood, wacce kuma aka yi ta cece kuce a kwanakin baya, in dai ba ku manta ba, wato firarta da Hadiza Gabon ta janyo cece kuce, har ma ake ganin wato ta tona asirin soyayya da ko kuma wato wani wanda take tunanin ya yaudare ta, kuma mutane ke ta hasashen cewa Hamisu Breaker ne. Tun daga wannan lokacin aka zuba wa Hamisu Breaker ido da cewa wato Rakiya Musa Fauci, kamar da yadda aka sani a baya, dama kusan shine mutumin da ya fito da ita a baya. Dai Rakiya Musa ita ce take hawan waƙoƙin Hamisu Breaker a kowane lokaci, kuma da hakan ta yi suna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, 'yan uwa, barkanmu da raka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tashar ta mai albarka, a kuma shirin namu na Muleka Kannywood. Shirin kuma zai yi duba ne da waiwai dangane da wani kicibis da aka yi tsakanin mawaƙi Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa Fosi, jaruman nan ta ƙasar Nijar, wacce kuma ta ɗauki hankulan mutane a kwanakin baya a lokacin da Hadiza Gabon ta yi talk show da ita a wato room ɗinta. Za a iya cewa da Rakiya Musa Fosi wata jarumar Kannywood wacce kuma tarihi ko kuma a ce kwanan nan labarin ta yi karaɗe shafukan sada zumunta. Hamisu Breaker kuma dai tun asali shine babban mawaƙin da ya fara fito da Rakiya Musa. A lokacin da dai wato za a iya cewa zuwan ta Kannywood, kusan Hamisu Breaker waƙoƙinsa take hawa ko kuma shi ke fito da ita a cikin waƙoƙinta. Kafin daga bisani dai jarumar dai ta yi suna a Najeriya, musamman ma a masana'antar ta Kannywood. A lokacin da kuma aka tattauna da wato Rakiya Musa, take bayyana irin halin da ta shiga na soyayya, har ma wannan labari ya so ta yadda kura a shafukan sada zumunta da ma kuma al'ummar Nijar da Najeriya, wanda har aka dinga cece kuce a shafukan wato TikTok da kuma irin Instagram akan irin wannan labarin soyayya da kuma ake zargin cewa Hamisu Breaker ne wai yau dari wato ita Rakiya Musa. Duk da yake dai har yanzu bata tabbatar da cewa ga asalin saurayin da ya yaudare ta ba, sai dai kuma har yanzu akwai wato mutunci da kuma alaƙar da ke tsakanin Rakiya Musa da kuma Hamisu Breaker, ba kamar yadda wasu ke wato nuna cewa akwai matsala ba ko kuma shine ya yaudare ta a wancan lokaci. Ya zuwa yanzu dai an ga Rakiya Musa da kuma wato Hamisu Breaker a ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da ake gudanar da bukukuwan sallah, wanda za a iya cewa tasa ta kai shi kuma sun haɗu. Kuma ya zuwa yanzu ana ganin cewa akwai dai kyakkyawar alaƙa da kuma sauran mutunci a tsakanin su, kasancewar wato Hamisu Breaker shine mutumin da ya fara hasko da wato Rakiya Musa, kuma take wato hawa waƙoƙinsa ko kuma yake featuring ɗinta a cikin waƙoƙinsa. Mutane da dama dai na ganin cewa tamkar kamar an samu matsala ne tsakaninsa da Rakiya Musa, sai dai kuma har yanzu suna da kyakkyawar alaƙa wacce daman dai haka harkar waƙa take ko kuma lokaci daga wato ya danganta daga farkon zuwa jaruma irin yadda za ta fara hawa waƙa. Yawanci dai waƙoƙin na ƙara haska jaruman ne farkon shigowar su Kannywood domin dai su yi suna. Daga baya kuma sukan fara wato yin fina-finai, wasu zaka ga sun daina hawan waƙoƙi. Wannan shine kaɗan daga ɗan nazari da kan abin da ke faruwa tsakanin Rakiya da kuma Hamisu Breaker. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.